علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري، فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين. واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون. فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم، فانظر كيف كان عاقبة الظالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya haɗa mu wannan rana ta Alhamis, yau 13 ga watan Ramadan, hijiran manzon tsira sallallahu ta'ala alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1435, wanda ya dace da 10 ga watan 7 miladiya 2014. Jiya mun ji irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambato mana abin da ya faru ga Annabi Musa alaihi salam bayan ya bar Madiyana, ya zo ainihin ya karɓi saƙon Allah subhanahu wa ta'ala zuwa ga Fir'auna. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana irin abin da ya fara kasancewa na tattaunawa tsakanin Annabi Musa alaihi salam da Annabi Harun a gefe ɗaya, da kuma shi Fir'auna da jama'arsa a gefe ɗaya. To daga cikin abubuwa da Fir'auna ya faɗa na rashin lissafi da rashin ɗa'a da rashin kunya ga Allah subhanahu wata'ala shine Allah ya so mu kaito mana. Ya ce wa qala fir'aunu, Fir'auna sai ya faɗa ya ce ya ayyuhal mala'u, ya ku manya-manyan 'yan majalisa, ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Ya ce ni fa ban san kuna da wani abin bauta ba in ba ni ba. Mai tafsiri ya ce nafa ilmahu bi ilahin ghairihi, a nan ya kore iliminsa da cewa akwai wani abin bauta in ba shi ba, duna wujudihi. Amma saboda ɗan duniya ne mai wayo, bai kore samuwar Allah kai tsaye ba. Idh lam yakun indahu ma yaqtadi jazma bi adamihi, domin agunsa babu abin da zai hukunta yankewa ta kai tsaye ce babu Allah. Kun ga bai ce malakum ilahun ghairi ba, sai ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ni fa ban san kuna da wani abin bauta ba sai ni. Waye kai haƙurin Allah subhanahu wa ta'ala. An yi kaito daga Ibn Abbas yana cewa daga lokacin da ya wannan magana kuma da lokacin da ya ce ana rabbukumul a'ala, shekaru 40 aka yi tur tsakanin wacce magana da wannan. Ƙarshe dai Allah ke cewa fa akhadahu Allahu nakala al-akhirati wal ula. To Allah sai ya damƙe shi da akuban waccan magana da kuma ainihin wannan wanda yayi.
Duk tsawon shekaru 40 ɗin nan, wasu malamai ma suna cewa ko ciwon kai bai yi ba, domin Allah nuna cewa duniya ba gidan morewa ba ne, bai kai karan kaɗame a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ƙila da kai ne kake riƙon wani kuma kai masa komai, ya zo yana da'awar shi ne mai matsayinka, da wahala ka saurara masa saurarawa ta sati ɗaya. Ya zo ya buga a jaridu yana cewa shi ne kai, yana faɗin babban matsayinka, kai yana cewa ba a ma san akwai ka ba, shi kaɗai aka sani. Zai wahala kai juriya da ta kai sati ɗaya. To amma ku duba yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaga masa ƙafa, ya yi abubuwansa iyayensa, ya sha wata yadda ba za ta iya gyaruwa ba. Walidhalika qal, saboda haka ma sai ya ce fa auqidli ya Hamanu ala tin, ya ce ya kai Haman, hura mun wuta akan tabo, shine fatbikhil ajur, gasa mun bulo, kai mun gasasshen bulo na tabo. Faj'al li Sarhan, yi mun dogon gini, shine qasran aliyan, yi mun dogon gini, la'alli attali'u ila ilahi Musa, domin ni ɗin nan lalle ta yiwu na tsinkaye zuwa ga wannan Allah na Annabi Musa, anzur ilaihi, in je in gano shi, wa aqifu alaihi, kuma in fahimce shi. Sai ce wa inni la'adhunnuhu min al-kadhibin, ya ce kai ina ma dai zaton kawai ƙarya yake. Fiddi'aihi ilahan akhar, a wajen da a wasu cewa wai akwai wani Allah daban, wa innahu rasuluhu, kuma shi wai shi ne ma manzan wannan Allah. Yace to ina ma zaton kwata-kwata ƙarya yake. Wasu malaman tafsiri sun ambata wasu abubuwa, wani Allah su inganta ko ba su inganta ba, cewa an tara masa maginan da ba su kasa 50,000 ba. Kaka ɗauka aiki ne na magini ɗaya ko biyu, aka yi aiki na gayya na tsawon lokaci, aka yi ginin da ba a taɓa jin tarihin irinsa a duniya ba, ballantana a gani. Saboda tsageranci da jabberanci, kamar yadda wasu malaman tafsiri suka ambata, sai ya hau da kwari da baka, saboda haka ya cilla kibiya, kuma domin a yi masa istidiraji sai aka dawo masa da ita jajir da alamomin jini, ce ai kenan, in ma akwai shi na gama da shi. Allah sarki, Allah ce wa umli lahum inna kaidi matin, ina yi wa mutane shigo shigo ba zurfi, saboda ainihin kamun da zan yi musu ko kuma shirin da nake musu mai ƙarfin gaske ne. A yahsibuna annama numidduhum bihi min malin wa banin nusari'u lahum fil khairat bal la yash'urun. Shin wai suna zaton abin da nake yi masu na yalwatawa na dukiya da 'ya'ya wato gaggawa ce a cikin aikin alkhairi? Allah ce su ne dai kadai ba su sani ba. To saboda haka yayi wannan ta kai masa. Ga al'ada, duk mutumin da zai kira mutane kullum zuwa ga kansa, to ko da malami ne, a kwana a tashi sai an ga wallansa. Kullum ka kira mutane zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, zuwa ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama, ka faɗa wa mutane gaskiya ko da ku shi abun ya saba da kai yadda kake so, to Allah sai ya fahimtar da mutane. Amma to duk lokacin da zaka zama kai kanka kake ginawa, to wata ran kuma Allah sai ya rushe ka. Saboda haka Allah ke ta fastakhaffa qaumahu fa ata'u, sai ya sassauce hankulan mutanensa, su kuma ainihin sai suka yi masa biyayya. Allah ya ce wastakbara, sai ya tashin karan hanci, huwa wa junuduhu, shi da rundunarsa, fil ardi, a ban ƙasa, shine ardu Misir, ƙasar Misira, bi ghairil haqqi, ba tare da wata cancanta ba. Wa zannu, kuma suka zaci, annahum ilaina la yarji'un, cewa su ba za su dawo zuwa gare mu ba. Yace bil bina'i lil maf'ul, ko a ce yurja'un, wa quri'a lil fa'il yarji'un. Da Nafi'u da Hamza da Kisa'i da Khalaful Ashir da kuma Yaqub sun karanta yarji'un, wato sun yi zaton ba za su dawo ba. Sauran ƙare su karanta yurja'una, ba za a dawo da su ba. To idan an ce yarji'un, sai ya zamo shi wannan wawun shine fa'ili. Idan an karanta yurja'un, sai ya zama shi kuma wannan wawun shine ainihin na'ibul fa'il, dan fi'ilin ya zama mabani lima lam yusamma fa'iluhu. To Allah subhanahu wata'ala yake cewa ba sai zaton cewa za a dawo da su zuwa gare mu ba. Sai Allah ya ce fa akhadnahu, sai muka damƙe shi, wa junuduhu, shi da rundunarsa, fa nabadnahum fil yam, sai muka ainihin nutsar da su, muka jefa su fil yammi, a cikin kogi.
Mai tafsiri ya ce albaharil milh shine wannan teku mai gishiri, fagariku, sai suka nutse a ciki. Allah ce fanzur kaifa kana aqibatu zalimin, duba yadda ƙarshen azzalumai ya kasance, hina saru ilal halak, yayin da suka kasance zuwa ga halaka. Mai tafsiri ce al-mukhatabu huwa an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake ba labari, ma'ana ana nuna masa hankalinka ya kwanta, kar ka damu, duk tsagerancin Qurayshawa ba su kai Fir'auna ba. To shi ma bai kai labari ba, ina ga su wanda suke ainihin ƙananan alhaki. Shi ma da ya nuna ƙasaita da isa, yana cewa alaysa li mulku Misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, ba ni ne ainihin nake da mulkin Misr ba, yanzu ga karkashi na ma duk ƙoramu ne suke gudana sai da muka ga dama. Malamai suka ce fa'ajarallahu al-anhara ala ra'sihi, yayi da'awar cewa yanzu shi karkashinsa ƙoramu ne, to kuma Allah sai ya ja ruwan a kansa, ma'ana ka nutsar da shi a cikin ruwan da yake burin ƙasa, yana nuna ƙasaita da cewa ruwa ma kamar ainihin yana rusuna masa. Sai Allah subhanahu wataala ya ce
وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة.
waja'alnahum a'immatan, waja'alnahum a'immatan ba karanta ba.
وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون. وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين.
Allah ya ce waja'alnahum, sai muka mayar da su fi duniya, a rayuwar duniya, a'immatan, suka zamo jagorori. Mai tafsiri ya ce bi tahqiqil hamzataini, a ce a'immatan, wa quri'a bi ibdal thaniyati ya an, a ce a'immatan, shine ru'asa a fi shirki, suka zamo jagorori a cikin yi ma Allah tarayya. Yad'una ila nar, suna kira zuwa gidan wuta, bi du'aihim ila shirki, yayin da ya zamo suna kira a zo a yi ma Allah subhanahu wa ta'ala tarayya. Allah ce wa yawmal qiyama, ranar tashin alkiyama kuma, la yunsaruna, ba za a taimaka masu ba, bi daf'il azabi anhum, ta hanyar tunkuɗe azaba daga barin su. Malamai suke cewa yana daga cikin wato ainihin narko da Allah zai ma ɗan adam, ya assasa sharri, ya rayu akan sharrin, kuma ya mutu bai tuba har ya zama wani ya zo ya yi wannan sharrin. Kun ga Allah ke cewa waje Allah a'immatan, suka zamo ababan koyi, jagorori, suka gina sharri, suka rayu akai, suka mutu ba su bari ba, kuma suka zo suka dora ainihin akai. Allah kiyashe mu. Allah sai ce wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'ana, kuma sai muka bibiye su da tsinewa a cikin wannan rayuwa ta duniya, shine khizyan, kunyata. Wa yawmal qiyama, ranan tashin alkiyama kuma, hum minal maqbuhin, su suna daga cikin ababen nesantawa daga rahama. Yace al matarudina, ababen korewa, min qabbahahu Allah, wato an ishtiqaqin kalman daga maganar Larabawa, sun ce qabbahahu Allah shine ay taradahu, Allah ya kore shi. Wakila, a wata fada aka ce minal mawsumin bi alamatin munkara, al maqbuhin su ne za a yi musu alamomi na kyama, ma'ana Allah subhanahu wata'ala ya yi musu wani tambari a fuskokinsu ran tashin alkiyama, wanda kowa in ya gani zai ji ya tsane su, yana kyamarsu. Ka zurqil uyun, wato kaman idanuwa su fito su yi jawur tulu-tulu, wa sawadul wujuh, da kuma baƙin fuska. Ko da a yanzu a rayuwar duniya a ce ga wani mutum fuskarsa ta yi baƙi irin, kuma idanuwansa sun fito manya-manya sun yi ja, to za ga cewa kana jin tsoronsa, ba za ka so ku haɗa wuri da shi ba. Mai tafsiri ya ce wal qabih, abin da ake nufi da alqabih aidan kuma a larabci shine azimu sa'id, ya zamo mai kaurin sangalan hannu, mimma yalin nisfi minhu ila mirfaq, wato ya zamo nan ɗinsa ya zamo gundume mai nan kuma ainihin siriri. To Larabawa suna muna na ainihin irin wannan kamar a ce sangalan hannunsa maimakon ya zamo siriri to sai ya zama gundume mai can kuma ƙarshe ya zama ɗan tsilili da shi. To suna daga cikin alamomi dai da Allah subhanahu wata'ala ya masu wanda suke ba abin yabo ba tun a rayuwar duniya kafin a je lahira. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce
ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر ورحمة لعلهم يتذكرون.
Mai tafsiri ya ce hadha sha'anu Musa, wannan abin da kuka ji shine sha'anin Annabi Musa alaihi salam, inda ma akhrajahu fir'aun, yayin da fir'auna ya fitar da shi min baladihi, daga garinsa, faraja mukarraman mu'azzaman, sai ga Annabi Musa alaihi salam ya koma abin girmamawa, abin mutuntawa. Fa ahlaka Allahu aduwa, Allah sai ya halakar da makiyinsa. Wa quraishun, su ma quraishawa, akhrajatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sun fitar da manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi daga Makka. Faqtadau bi fir'auna, sai suka yi koyi da fir'auna fi amalihi dhalik, a cikin wancan aiki da yayi. Fir'auna ya fitar da Annabi Musa alaihi salam, su ma Qurayshawa sun fitar da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Kuma zaka ce yanayin fitar iri ɗaya ne, ba wai sanduna da makamai aka ɗauka aka ce fita ba, neman sa ake a kashe. Kun ga mun karanta Annabi Musa alaihi salam, Fir'auna ya aiko mayanka cewa maza maza aje a kashe Annabi Musa alaihi salam. To haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka ce aje a kawo kansa a matsayin raƙumi 100, ko yana mace ko yana raye. Saboda haka ba sa so suka fita daga cikin wannan garuruwa nasu na haihuwa. Saboda haka Allah ya maida Annabi Musa alaihi salam abin girmamawa, abin mutuntawa. Wa halaka kathirun min uzama Badar, su kuma da yawa daga cikin manya-manyan Qurayshawa Allah ya halaka su a Badar. Mithla ma halaka fir'auna wa junudu, kaman yanda fir'auna da runduna tasa ya zama ainihin sun halaka. Kun ga annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, kaman yanda Allah ke cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba face sai dai ka zamo rahama a wajen duniya ga baki ɗaya. Shi Annabi Musa alaihi salam sai aka ainihin dammara fir'auna, aka halakar da shi shi da mabiyansa. To su kuma Qurayshawa yan waɗanda suka rage din, Allah subhanahu wata'ala sai ya laddafa musu. Lokacin da manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya koma, saboda siyasar zamantakewa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce duk wanda ya shiga gidansa ya kulle ya amintu. Wanda ya shiga gidan Abu Sufyan lokacin yana ainihin mai matsananciyar gaba ga manzon Allah, amma manzon Allah ce duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan shi ma ya tsira, kuma ya ce wanda duk ya je Ka'aba shi ma ya tsira. To gabaki ɗaya manzon Allah ya tara su ya ce ma za ta zunnuna anni fa'ilun bikum, yau me kuke zato zan yi maku? Suka ce alheri muke zato, dan uwa mai mutunci, dan dan uwa mai mutunci. Manzon Allah ce to ku tafi gabaki ɗaya ba abin da za a yi maku. Kun ga akwai bambanci kenan mai nisa tsakanin komawarsa da komawar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To saboda haka Allah subhanahu wata'ala yana faɗa wa manzon Allah wannan domin yayi haƙuri, kuma domin a ja kunnen Qurayshawa cewa su shiga taitayin su. Mai tafsiri ya ce wa ashara ta'ala, Allah sai ya nuni ila sababi inzali taura, ya zuwa sababin saukar da taura. Faqala sai ya ce wa laqad ataina Musa alkitab, tabbas mun baiwa Annabi Musa littafi shine at-taura, min ba'di ma ahlakna al-quruna al-ula, bayan mun halakar da tsarekun farko shine qauma Nuhin wa Adin wa Thamud wa gairihim, mutanen annabi Nuhu da mutanen Adawa da Thamudawa da waninsu. Mai tafsiri ce fandarasat ma'alimu shara'i, sai ya zama duk wasu alamomi na addini ga baki ɗaya sun rushe, sun ruguje. Wantamasat atharuha, kuma duk wani abu ta alama ta addini ya zama ta shafe, babu ita, wa ahkamiha, da duk wani hukunci na addini. Fa'adda al'amru ila ikhtilali nizamil alam, sai lamarin ya kai ga lalacewan tsarin duniya ga baki ɗaya. Min mastada at-tashri' al-jadid, abin da ya zamo ya buƙaci dole sai an samar da wata sabuwar shari'a, bi taqriril usul, ta yadda za a tabbatar da wasu abubuwa ginshiƙai na addini albaqiya wanda za su kasance wanzazzu alama marar duhur, a bisa shuɗewar zamunna. Ma'ana kenan kafin zuwan Annabi Musa alaihi salam al'amarin addini ya tafi ya lalace, kamar Allah bai taɓa samar da addini a ban ƙasa ba. To wannan ya nuna ashe kenan ya kamata a zo da sabon littafi, a dawo da mutane akan layi su kasance ainihin akan daidai.
Yace ai walaqad atayna Musa taura, ai abin da ake nufi annan mun baiwa Annabi Musa at-taura ala hiniha hajatin ilaiha, yayin da ake da matuƙar buƙata zuwa ga ita wannan littafi ta at-taura. Allah ya ce basaira linnas, an aiko da at-taura domin ta zamo haske na zuciya ga mutane. Yace halin minal kitab, kenan wannan basair hali ne na shi littafin. Yace jam'u basira, shi basair jam'i ne na basira. Wa hiya nurul qalbi, shine hasken zuciya, ai anwaran lil qulub. Allah ya aiko at-taura domin ta zamo haske a cikin zukata, wa hudan, kuma domin ta kasance shiriya, min dalal daga bata, liman amila bihi, ga wanda ya aiki da attaura din, wa rahmatan, kuma domin ta zamo jin kai, liman amana bihi, ga wanda ya zamo ainihin sun yi imani. La'allahum yatadhakkarun, Allah ya ce mun yi masu wannan domin su dinga tunawa, shine yatta'izuna, su dinga wa'azantuwa, bima fihi, da abin da yake cikin attaura, min al-mawa'iz, na daga wa'azozi. Sai ce fa inzalu taurati, saukar da attaura, tamhidun, kaman sharan fage ne, li inzalil qur'an, na cewa za a saukar da alqur'ani, ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ga manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, listimrari masisil haja, domin zarcewan tsananin buƙata, ilaihi, zuwa ga saukar da alqur'ani din, wakata inzalihi, a lokacin da aka saukar da shi, kazalika, kaman haka. To a nan da Allah ya ce mun ba Annabi Musa littafi bayan mun halakar da tsare ku na farko, sai malamai suka ce ashe kenan ita attaura ba a ba Annabi Musa ita ba sai bayan da aka halakar da Fir'auna. Duk abin da aka yi masa sai dai a faɗa masa cewa yi kaza, bar kaza, a faɗa mutane su yi kaza ko a bar kaza, amma dai a bashi attaura a matsayin littafi a hannu, to sai bayan halakar da Fir'auna. Kuma daga halakar da Fir'auna Allah bai sake halakar da wa'insu mutane ta fuskan a yi masu tsawa ko ainihin a nutsar da su a cikin ƙasa ba, ko wata halaka irin wannan. Allah bai sake irin wannan ba har ya zuwa wannan hali da muke ciki. Wasu malamai suna cewa sai dai wa'insu mutane daga cikin mutanen lokacin Annabi Isa da aka yi musu maski, aka mayar da wa'insu su aladu ko kuma ainihin wasu suka zamo birai saboda wani sabo nasu. Amma dai halakarwa irin ta Adawa, irin ta Samudawa, to Allah bai sake yin irin wannan ba har yanzu, sai dai a ɗanɗana wa mutane kuɗa da wa'insu abubuwa na rayuwa, ko dai a sa yaƙin mutane tsakaninsu su ɗanɗana ma juna kuɗa, ko Allah ya jarrabe su da ƙarancin abin hannu ko fari ko ainihin wani abu na razana da rashin kwanciyar hankali. Amma da irin wancan azaba, to tun daga Fir'auna Allah subhanahu wata'ala sai ya rufe ƙofa, ba a sake yin irin wannan ba. To sai Allah subhanahu wata'ala ya ce:
وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين. ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين.
Mai tafsiri ce thumma Aqaba ta'ala ala qissati Musa, sannan Allah subhanahu wa ta'ala sai ya taqibi akan kissan Annabi Musa bi taqibatin, da ainihin taqibobi, shine karsantar da zance, tadullu ala sidiqi da'awa Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam ar-risala, wanda suke nuna gaskiyan da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na sako da Allah ya bashi. Faƙala, sai Allah ya ce masa: wa ma kunta, baka kasance ba ya ma'aikin Allah, bijanibil gharbiyyi, shine bijanibil jabal, baka kasance a gefen dutse ba, awil wadi, ko kuma wannan kwari, awil makan, ko kuma wancan wuri wanda aka zanta da Annabi Musa, al-garbiyyi, na ɓangaren yamma, min Musa, daga Annabi Musa, hinal munajat, yayin da aka yi gane da Annabi Musa, to ya kai ma'aikin Allah, ai baka wannan wurin. Idh qadayna, ai shine auhaina, yayin da muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa al'amra, wannan lamari, bin risala, na manzancinsa, ila Fir'auna, zuwa Fir'auna.
Wa qaumihi, da mutanensa. Wa ma kunta mina shahidin, kuma kai baka kasance daga cikin mahalarta ba, lidhalika, ga wancananka, fata alamahu, ballantana ka san wannan abin da aka yi, fatukhbira bihi, ballantana kuma ka je ainihin ka ba wani labari. Kenan Allah yana nuna mana cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama annabi ne na gaskiya daga gare shi. Baya can a lokacin da aka kira Annabi Musa, aka zantar da shi abubuwan da suka faru suka faru, manzon Allah baya nan. Inda a ce kana gari aka yi abu, ko kuma a'a ka zo garin ko da bayan an gama abun, to kila wani zai iya baka labari ka je ka ba wani. To manzon Allah sallam bai ma taba zuwa da kafarsa wannan wurin ba, kuma bai iya rubutu ko karatu ba, ballantana a ce ai an rubuta wannan abubuwa da suka faru, duk da baya nan ya karanta a karance sani. A'a, ko ɗaya bai faru ba. To ashe wannan yana nuna gaskiyan manzancinsa, kasancewa Allah ya hikaito masa abubuwa kuma ya faɗe su yadda suke, ba daɗi ba ragi. Wannan shi ya nuna ashe lalle manzo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce walakin na, sai dai mu, an sha'ana ƙurunan, mu ne muka halitti wa'yansu ainihin tsaraiku, shine umaman, wa'yansu al'ummatai, ba da Musa, bayan Annabi Musa. Fatatawala alaihim al'umur, sai ya zamo zamani da rayuwa sun tsawaita gare su, ay talat a'maruhum, ya zama rayuwarsu ta yi tsawo. Fanasul uhuda, sai suka manta da wannan alƙawurra na bauta da Allah ya ɗora a kansu. Wandarasatil ulum, duk wasu ilimin muka ya zamo ainihin sun ruguje sun rushe. Wanqata al wahayu, kuma wahayi ya yanke. Faji'ina bika rasulan, sai muka zo da kai a matsayin manzo, ya kai ma'aikin Allah. Wa auhayna ilaik, kuma muka yi maka wahayin khabara Musa, labarin abin da ya faru ga Annabi Musa, wa gairahu, da waninsa. Wa ma kunta thawiyan, kun baka kasance mazauni ba, shine muqiman, baka kasance mazauni ba, fi ahli Madiyana, a cikin mutanen Madiyana, tatlu alaihim ayatina, kana karanta ayoyin mu gare su. Malam ya ce khabarun thani, aka ce fi ahli Madiyana tatlu alaihim, wato da aka ce wa ma kunta thawiyan, kaga thawiyan khabar ne na farko, sannan tatlu khabar kenan na biyu. Yace fa ta'rifa qissatahum, ballantana ka san qissarsu, fa tukhbira biha, kun ballantana kai ka ba wani labari. Ma'ana Allah yana nuna cewa abin da kake faɗa wa mutane a halin yanzu na kissan sahibu Madiyan, shi da 'ya'yansa mata, da abin da ya faru ga Annabi Musa, ai manzon Allah baya zaune a garin lokacin da aka yi wannan. Kun ba wani ainihin ya rubuta ya aje manzon Allah ya zo ya karanta ba. A'a, walakin na kunna mursilin, sai dai mu mun kasance mu ne muke aiko maka da wannan sako, laka, zuwa gare ka, wa ilaika, kun mu ne muke, wato mu ne mursilina laka, muka aiko ka, wa ilaika, kun muka aiko sako zuwa gare ka, bi akhbaril mutaqaddimin, da laburran wanda suka gabace ka. Kenan duk abin da kake faɗa ta hanyar wahayi kake sanin sa, ba abu ba ne wanda aka yi kana nan. Sai Allah ya sake cewa:
وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك، ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير، لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون.
Allah ya ce wa ma kunta bi janibi tur, baka kasance a daura da ainihin dutsen Tur ba, shine ya ce aljabal. Idna daina, yayin da muka kira Musa, an khudhil kitaba bi quwwa, muka ce ka riƙi wannan littafi da ƙarfi. Wasu malaman tafsiri suna cewa wannan wa ma kunta bi janibi tur ana magana a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci Annabi Musa ya zo da mutane 70. Kun san saboda taurin kan Banu Isra'il, wasu sun ɗan yadda kaɗan daga ciki, wasu kuma suka yi tawaye, suka ce to mu mun gaji da cewa kullum wasu ka zo ka ce Allah ya faɗa ma, Allah ya faɗa ma. Mu yanzu idan kana so mu yadda, sai mun haɗa ka da wa'insu mazaje su je su ji su da kunnuwansu, su zo su faɗa mana, sannan mu yadda cewa gaskiya kake. Amma haka kawai ka je kai kaɗai ka dawo ka ce wa Allah ya faɗa maka wani abu. To shine Allah ke cewa waqtara Musa 70 rajulan limiqatina.
Annabi Musa alaihi salam shine sai zaɓi wa'insu mutane 70 domin su je ainihin gani da Allah, su je su ji abin da za a faɗa. To wasu malamai suka ce to a nan ana magana ainihin a wancan karan ne manzo Allah ya ba da wannan labarin. To ya aka yi ya sani? Wahayi ya sanar da shi, domin baya can ainihin aka yi wannan abu. To shine abin da waɗansu masu tafsiri suka ambata. Allah ya ce walakin sai dai arsalnaka, mun aiko ka ya ma'aikin Allah, rahmatan min rabbik, domin ka zamo rahama ne daga Ubangijinka. Allah ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba face sai don ka zamo rahama ga duniya baki ɗaya. Litunzira qauman, domin ka gargaɗi wa'yansu mutane, ma atahum min nadhirin, wanda wani mai gargaɗi bai taba zo masu ba, min qablika, kafin zuwanka. Wahum ahlu Makka, su ne mutanen Makka. Kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su taba ganin wani mai gargaɗi ba. To Allah sai ya aiko shi a matsayin manzo da zai zo da addini da zai gyara rayuwarsu. Allah ya ce mun yi wannan la'allahum yatadhakkarun, domin ya zamo sun wa'azantu, shine yatta'izuna, ya zamo ainihin sun gargadu sun wa'azantu. Sai Allah ya ce
ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا لولا أوتي مثل ما أوتي موسى أولم يكفروا بما أوتي موسى من قبل؟ قالوا سحران تظاهرا وقالوا إنا بكل كافرون. قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين. فإن لم يستجيبوا لك فاعلم أنما يتبعون أهواءهم، ومن أضل ممن اتبع هواه بغير هدى من الله، إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa wa Ƙuraishawa irin ni'ima da gata da ya musu. Yake cewa walaula an tusibahum musibatun, ba dai dan kan wata musiba ta shafe su ba, shine uquba, wata aquba, bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayensu suka gabatar, min al-kufri, na daga aikin kafirci, wa gairihi, da waninsa. Allah ce ba dan kan wata musiba ta shafe su ba, fa yaqulu rabbana, su ce ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, me yasa baka aiko mana da wani manzo ba, fanattabi'a ayatika, ya zamo mun bi ayoyinka, al-mursala biha, wanda ka aiko da su, wa nakuna minal mu'minin, ainihin ya zama mun kasance daga cikin muminai. Mai tafsiri ya ce wa jawabu laula mahdhufun, jawabi na wannan laula an shafe shi, wa ma ba'dahu mubtada, abin da ya biyo bayan laula din to ainihin mubtada ne. Wal ma'ana, abin da ayar take nunawa shine laulal isabatul musabbabu anha qauluhum, ba daidan ainihin kau wata azaba ko wata musiba wadda ita ce magana su za ta faru saboda wannan musibar ba, au laula qauluhum, ko kuma ana nufin ba dai don maganar su da ake jin za su iya faɗa ba, al musabbabu anha, wadda za ta faru idan musiba ta shafe su, la'ajalnahum bil uquba, to.
Da mun gaggauta musu zuwan akuba, wala ma arsalnaka ilaihim rasulan, to da ba mu aika kai zuwa gare su a matsayin manzo ba. Abinda Allah subhanahu wataala yake faɗa anan shine, ba dai dan kada haka kawai Quraisha suna ta bautar gumaka, suna abubuwa na danniya da fin ƙarfi, Allah ya aiko musu azaba ba, ya zama gobe alkiyama sun samu bakin uzuri cewa Allah, to me yasa inda kana so mu shiryu, me yasa baka aiko mana manzo ba? To kenan kwabar da suka yi da kafircin da suka yi ya kai Allah ya halaka su ba sai an turo manzo ba. To amma kullum Allah yana rufe bakin mai baki, shi yasa ke cewa rusulan mubashirin wa munzirin. Allah ya turo da manzanni masu gargaɗi, masu bishara, li'alla yakuna linnasi Allah hujjatun ba'da rusul, dan kada gobe alkiyama mutane su samu hujja da za su faɗa ma Allah cewa to Allah, inda kana so mu shiryu, ai da ka aika abubuwa mu san su, inda mun san daidai ai ba za mu yi ɓanna ba. To shine abin da Allah subhanahu wataala yake faɗa a nan. Ya faɗa a cikin wata aya cewa da a ce mun danƙe su da wata azaba kafin kai, to da sun ce ya Allah, me yasa baka aika manzo ba kafin mu kaskanta mu wulaƙanta? To sai Allah ya yanke wannan uzurin, ya toshe wannan ƙofar, ya aiko masu manzo da littafi, kuma manzon ya zamo ɗan ƙabilar su wanda suka san shi, kuma ƙur'anin ya zamo da yaran su. Nan ma da a ce ƙur'anin ya zo da wani yare, sai su ce a ajamiyun wa arabi, ya za a aiko mana annabi balarabe kuma littafi ba ajami? Ai ba a yadda za mu gane ba. To sai Allah ya toshe kowace ƙofa, annabi dan cikinsu wanda suka san darajarsa, darajar gidansu, gaskiyarsa, amanarsa, su ma suka sami suna al'amin tun kafin zuwan wahayi, kuma ya zo masu da sako daga Allah, kuma ware wake kowa ya san abin da ake faɗa da yarensa. To me ya rage kuma na hujja? Ba hujja. To shine abin da Allah subhanahu wataala yake faɗa. To amma duk da haka Allah sai ke cewa falamma ja'ahumul haqqu, yayin da gaskiya ta zo masu, shine Muhammadun rasulan, manzon Allah sallam a matsayin manzo, yayin da ya zo masu min indina, daga wajenmu, ƙalu, sai suka ce laula utiya mithla ma utiya Musa. Kaji, me yasa ba a bashi irin abin da aka ba Musa ba idan imani ake so su yi? Shine min al-ayati, na daga ayoyi, kaliyadi albayda, me yasa shi ma bai zo da farin hannu ba, idan ya sa a cikin ajiyu ya fitar a ga cewa ainihin rana ma ta dusashe? Wal asa, shi ma ya zo da sanda ta zamo macijiya, wa gairihi ma, da wani wannan. Ai Musa annabi ne, ya zo da wannan, to shi ma idan yana so a gaskata shi ya zo da irin wannan mana. Awil kitabu jumlatan wahida, ko kuma ai ita at-taura da Allah ya aiko da ita a dunkule, Allah ya dunkule ta ba Musa, shi me yasa bai zo da Qur'anin a dunkule ba? Sai ce wa ai masa wahayi yau, gobe ce an ƙara masa wani. Kai ka duba da Allah. Wato duk mutumin da yake so ya bauɗe ma gaskiya, duk wani uzuri da zai kawo na ƙarya sai ya kawo shi. To wai su yanzu hujja su na rashin imani, manzon Allah bai zo da irin tsarin Annabi Musa ba. To sun yi imani da Annabi Musa ne ballantana? Kaga ba su imani da shi ballantana sai to ai mu mun gaskata Musa, ba su gaskata da shi ba. Shine yake cewa qala ta'ala, Allah sai ce awalam yakfuru, to shin ba su kafirce ba su mutane bima utiya Musa, da abin da aka ba Musa min qablu tantani, haythu qalu fihi wa fi Muhammad, yayin da suka faɗa a cikin sha'anin Annabi Musa da kuma ainihin sha'anin manzon sallam, suka ce sahira ne, yace sihira ne, wa fi qira'atin sahira ne. A kufiyun su ne da Asim da Hamza da Kisa'i da Khalaf al-Ashir sun karanta sihirani tazahara, sihiri ne guda biyu suka taimaki juna. Su kuma sauran malamai suka ce sahira ne, ma'ana 'yan dabo ne guda biyu. Idan aka ce sihirani shine alquran wa taura, da qur'anin da attaura kawai gabaki ɗaya sihiri ne guda biyu, tazahara shine ta'awana, suka taimaki juna, bi tasdiqi kullum minhum al-akhar, ta yadda kowannensu ya zamo ya gaskata ainihin dan uwansa. Wannan shine abin da suka faɗa. Wasu malaman tafsiri a nan sun ce mushrikan Qurayshawa ne suka aike mai Yahudawa, suka ce to ga wane ya zo yana da awan cewa wai shi Allah ne aiko shi, kuma abin da ya zo da shi sako ne daga Allah. To mu ba mu da ilimi, ku ne kuke da masaniya.
Ku ba mu labari, gaskiya ne wannan abin da ya zo da shi annabta ne kuma Allah ne ya aiko shi? To kun san Yahudawa algungumai ne. Sai suka ce to in dai da gaske aiko shi akai, bari mu ba ku hasken abin da Musa ya zo da shi. Musa ya zo da farin hannu, Musa ya zo da sanda, kuma littafin Musa a dunkule yake. Kuma munafukan Allah su Yahudawan sun karanta a littafin su cewa manzon Allah mu'jiza tasa shine Alqur'ani, kuma Qur'anin nan daki daki zai zo, ba lokaci ɗaya zai zo ba, sun sani. To amma domin su burma su, suka ce to ga abin da zan faɗa muku, idan ya zo da wannan to ku yadda annabin gaskiya ne. In ko bai zo muku da farin hannu ba, bai zo da sanda ba, kuma ya ce shi saƙon nasa yau za a bashi, gobe a ƙara, jibi a ƙara, to wannan kawai ba irin abin da Musa zo da shi ba ne, ba gaskiya ba ne. To kun ga shikenan sun rifta su. To shine Allah ke ta awalam yakfuru, to su masu faɗan wannan ko masu ɗora ku akan wannan, su Yahudawan, shin ashe ba su kafirce da abin da Musa ya zo da shi tuntuni ba? Shine yake ta kalu, suka ce sihirani tazahara. Wannan malamai sun yi maganganu guda biyu. Ko dai ana maganan kalu su Yahudawa na asali suka ce sahirani tazahara, da Annabi Musa da Annabi Harun yan dabo ne guda biyu suke taimaka ma juna, ɗayan ya faɗa ɗayan ya gaskata shi. Masu tafsiri da suka tafi akan wannan suka ce ana magana akan zuwan farko na Annabi Musa da Annabi Harun suka yi. Ko kuma a'a, Yahudawa wanda suke ainihin na ƙarshe-ƙarshe, ma'ana na lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a taura ta zo ko an ce Qur'ani ya zo da gaskata abin da ya zo a cikin Attaura ba, ba warware juna. To sai suka ce ai kawai masu sihiri biyu ne suke taimaka ma juna, Musa ya faɗa da Muhammad ya zo sai gaskata shi, ko kuma Attaura ta faɗa Qur'ani da ya zo ya ce daidai ne. Saboda haka sihiri guda biyu ne, ko masu sihiri ne ainihin guda biyu suke taimaka ma juna, suke gaskata juna. Waƙalu, sai suka ce inna bi kullum, suka ce mu dangane da dukkan su minan nabiyaini, wato daga wannan annabawan guda biyu, wal kitabaini, da littafan nasu guda biyu, suka ce kafiruna, su duk sun kafirce masu, bihi ma sun kafirce da su. Suka ce wala nu'minu bi wahidin minhuma, ba za mu yi imani da ɗaya daga cikin su ba. To irin tattaunawa ta musulunci ta kwanciyar hankali ba ta da jijiyar wuya. Sai aka ce kul, ka faɗa musu cewa to fa'tu bi kitabin min indillah, tunda kun ce ni abin da na zo da shi ni na kawo kankin kaina, ku kuma kuna so ku bauta ma Allah, to ku zo da littafi wanda yake daga wajen Allah, huwa ahada, wanda shine mafi shiriya, minhuma, sama da Attaura, sama da Qur'ani. Idan kun kawo to shikenan attabi'uhu, to ni zan bi shi. In ku kun kangare mu abin da na zo da shi daga Allah, to ni na sallama, ni ku zo man da wani littafin daga Allah wanda ya fi ƙur'ani shiriwa, ya fi Attaura shiriwa, ni kuma zan bi shi. Ku kawo man wannan in kuntum sadiqina, in kun kasance ku magaskata ne, fi qaulikum. Ku gyara wannan qaulikum ne ba qaulihim ba, fi qaulikum, a cikin magana ku. Kaga ashe wannan shine usulubi na tattaunawa ta gaskiya. Idan kana ganin abin da nake da awa ba gaskiya ba ne, na kawo maka hujjoji kwarara baka karɓa ba, to kai yanzu ina so ka zo man da hujjoji kwarara wanda suka ɗara nawa nagarta, ni kuma zan ajiye nawa na dawo akan naka. Haka ya kamata a ce an yi. To sai Allah ya ce fa in lam yastajibu laka, idan kuma har ya zamo ba su amsa maka ba, shine du'a aka wannan kira da kai musu bil itiyani, na cewa su zo bi kitabin, da wani littafi, fa'alam annama yattabi'una ahwa'ahum, to kasancewa kenan abin da suke bi shine soye-soyen zukatansu, fi kufrihim, a cikin kafircinsu. Allah sai ce wa man adallu, to wane ne mafi bata? Ma'ana kenan babu mafi bata mimman ittaba ahwahu, kamar mutumin da ya bi son zuciyarsa, bi ghairi hudan min Allah, in dai ba akwai wata shiriya daga Allah ba, ai la adalla minhu, babu wanda ya fi wannan mutum bata. Inna Allah la yahdi al-qawma zalimin, in ku haka ne to Allah subhanahu wataala baya shiryar da mutane wanda suke azzalumai. Malamai suka ce ashe wannan aya tana nuna mana cewa abubuwa ne guda biyu, A da B, ko dai wahayi daga Allah, hujja Qur'ani, ko kuma faɗan manzon Allah sallam. In ba wannan ba sai dai son zuciya.
Duk abin da za a ce wannan abun ba Qur'ani ba ne, ba hadisi ba ne, kuma ya saba ma Qur'ani da hadisi, to sunansa zuciya, san zuciya, sunansa ainihin shirme. Shi yasa ake cewa al-ilmu qala Allahu qala rasuluhu qala sahabatu laysa bitamwihi. Ilimi shine ka ce Allah ya ce, ko ka ce manzon Allah sallam ya ce, ko ka ce sahabbai sun ce, ba wai burin burin ba. Duk abin da ba Allah ne ya ce ba, ba manzon Allah ne ya ce ba, ba fahimtar sahabbai ba ne, to wannan abin sunansa san zuciya, sunansa ainihin bata. Muna fata Allah dora mu akan daidai. Sai Allah subhanahu wataala ya ce:
ولقد وصلنا لهم القول لعلهم يتذكرون. الذين آتيناهم الكتاب من قبله هم به يؤمنون. وإذا يتلى عليهم قالوا آمنا به إنه الحق من ربنا إنا كنا من قبله مسلمين. أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه وقالوا لنا أعمالنا ولكم أعمالكم سلام عليكم، سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa laqad wassalna lahumul qawla, tabbas mun fayyace masu magana daki daki, ai taba'ana ba'dahu bi ba'din, mun bibiyi magana wannan na bin wannan, fil inzali, a cikin saukarwa, liyattasila tadhkiru, domin gargaɗi ya sadu da juna, aufin nazami, ko kuma ainihin mun bibiyi magana, mun bi ta tsari a bisa tsari, litata ƙarrarar da'awa, domin kira zuwa ga Allah ya tabbata, bil hujja, ta hanyar dalilai, wal mawa'id, da kuma wa'azuzzuka, bil mawa'id, ta hanyar alƙawurra, wan nasa'i, da kuma nasihohi, bil ibar, ta hanyar izina da ainihin ake nuna wa mutane. Allah ce duk mun yi masu wannan la'allahum yatadhakkarun, domin ya zamo sun wa'azantu, shine yatta'izuna, ya zamo sun wa'azantu, fa yu'minu, ya zamo ainihin sun yi imani. Ma'ana Allah subhanahu wataala yana nuna cewa Qurayshawa dai an yanke hanzarin su, duk abin da ya kamata a faɗa musu an faɗa musu. Ayoyi na farko farko za ka samu misalai da Allah zai ba su, misalai ne wanda mutum zai iya taɓawa da hannu ko kuma ya gani da ido. Afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, yanzu ba sa kallon raƙuma yanda Allah ya halicce su. Mutum zai ga kila a lokacin da ake karanta aya shi yana kan raƙumin, ko ga raƙumin gefe da shi, kun ba abin da suka fi sabawa da shi irin raƙuma. Wa ila sama'i kaifa rufi'at, ba sa kallon yadda Allah ya daga sama, mutum yana dagawa zai ga saman nan, kuma Allah yake ba da labari. Wa ila aljibali kaifa nusibat, ba sa ga yadda Allah ya kafe ainihin ƙasa da duwatsu, su suka fi kowa yawan duwatsu. Wa il ardi kaifa sutihat, ba sa ga yadda Allah shin faɗe ƙasa. Kaga wannan Allah ya faɗa musu abin da ba sai sun tambayo me ake nufi ba, ana faɗa kana ganin abun, zaka iya taɓawa. To sannan wanda ya zo maka da wannan misalai kuma ya zo maka da addini, ma'ana an zo muku da abin da kuka sani domin ku gaskata abin da ba ku sani ba, to duk sun sa kafa sun share, me ya rage? Kaga kenan duk abin da aka yi musu su suka jawo kansu su da kansu. Shine Allah yake cewa mun bibiyar da magana, mun faɗi komai daki daki domin ya zamo sun wa'azantu. Sai Allah ce allazina atainahumul kitab, su wanda ya zamo mun ba su littafi. Mai tafsiri ya ce allazina mubtada'un awwal, shi wannan allazina mubtada ne na farko. Wa humul yahudu wan nasara, su wanda muka ba su littafi su ne Yahudawa da Nasarawa. To wanda ya zamo mun ba su littafi min qablihi, kafin zuwan Alqur'ani, hum, mai tafsiri ya ce mubtada'un Thani, Wannan hum mubtada ne wanda yake na biyu. Su yu'minuna suna yin imani bihi da shi alqur'ani, ya ce khabarun thani. Kenan wannan yu'minun shine khabar na mubtada na thani. Yace wal jumlatu khabarul awwal, kenan da mubtada na biyu da labarin sa khabar ne na mubtada na farko. Yace ai inna ahlul kutub, abin da ake nufi su mazuwa littafai al'ula na farko, yu'minuna bil qur'an, suna yin imani da alqur'ani, lima arafu, saboda abin da suka sani, fi kutubihim, a cikin littattafansu, min na'atihi, na sifofin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wa maji'ihi, da kuma zuwansa da zai yi, wa muwafaqatihi lima fi aidihim, da kuma dacewar da qur'ani yayi da abin da yake cikin hannayensu, fil ummahat, a cikin manya-manyan ainihin ginshiƙai na addini. Ma'ana su waɗannan Yahudawa da Nasarawa wanda Allah ya musu rabo sun yi imani, sun san cewa manzo Allah sallam shine, sun kalle shi sun ga duk sifar da Allah ya faɗa cikin littafansu babu inda ko gashin sai saba. Kuma ƙur'anin nan da ya zo da shi ya yi daidai da abin da ke cikin Attaura da Linjila a cikin manya-manyan abubuwa na addini. Malamai suka ce abin da ake nufi da ummahat a nan shine shika-shikan musulunci guda biyar: tauhidi da sallah da azumi da zaka da haji. Da littafin da Allah ya sauke daga sama sun faɗi wannan, kuma duk annabawa sun yi ittifaki akan wannan. Sannan ɗabi'u na ƙwarai, gaskiya, amana, cika alkawari, kunya, taimakon wanda ba shi da shi, Allah bai taɓa soke wannan ya zama ba shari'a ba. Tun da Allah ya duniya wannan hali ne na ƙwarai wanda mutanen kirki suna yi. To yanda wancan littafai suka zo da wannan, haka Qur'ani ya zo da shi. To kenan ku Qurayshawa, in dai har wanda suke da ilimi sun sallama sun yadda manzon Allah gaskiya ne, shi din ne. Har Abdullahi dan Sallam yana cewa wallahi yadda na san Muhammadu ban san dan ciki na haka ba, saboda yadda na karanta haka na gan shi ba canji. Yace amma dan ciki na ban san abin da matata ta yi ba. To in ya zamo cewa su masu ilimi sun sallama, to ku jahilai me kuke jira? Shine wato ainihin abin da ake faɗa. Sai mai tafsiri yake cewa wa imanul ba'd, sa imanin wa'insu daga cikin mazuwa littafi, ka Abdullahi bin Sallam, kamar Abdullahi dan Sallam, wa gairihi, da waninsa, min al-yahudi, daga cikin Yahudawa, wallazina ja'u min al-Habasha, da kuma wanda suka zo daga Habasha, wa min Sham, da kuma wanda suka zo daga Sham, min nasara, daga cikin Nasara, ka imanil kulli, kaman imanin gaba ɗaya ne. Ma'ana tun da ya zamo Abdullahi dan Sallam ɗaya daga cikin manya-manyan malamai ne, duk bai Yahudi ya sallama masa cewa malami ne mufti wanda yake layu jara wa layu dana, to shi ya sallama ya miƙa wuya. Sannan ga wa'yansu Kiristoci sun zo daga Habasha sun rusuna sun yadda manzon Allah gaskiya ne. Wasu ma sun zo daga Sham sun yadda cewa wannan shine annabin ƙarshe. To kenan wannan ya nuna kamar ma gaba ɗaya an yi ittifaki, wanda ma bai yi imanin ba shi ya jiwo kuma an rinjaye shi. Ya ce li'annal ba'ada, domin wani sashe, ma'a hujjatin ƙawiyya, in ya zama suna da hujja mai ƙarfi, hujjatun alal kulli, to hujja ne akan saura, biduni ha, wanda ba sa da hujja. Ma'ana kenan in ya zamo malamai masu ilimi daga cikin Yahudawa da Nasarawa sun sallama sun yadda manzon Allah gaskiya ne, ashe sun zamo hujja akan sauran baragurbin da ba su imani ba, kuma sun rinjaye wa'ancan domin wa'annan masu imani ne wanda suke ainihin Allah ya zaɓe su. Kun ga Abdullahi dan Sallam lokacin da ya zo ya imani da manzon sallam, kamar yadda wani asar ya zo, sai ke cewa ya ma'aikin Allah, Yahudawa mutane ne makaryata, yanzu idan suka ji na yi imani to duk wani yarfe za su iya mun. Kamar yadda asar ɗin yake cewa, to sai manzo Allah ya sa aka ɓoye shi, sai aka kira wasu daga cikin malamansu, sai aka ce masu waye Abdullahi dan Sallam a cikin ku? Suka ce huwa khairuna wa bunu khairina wa sayyiduna wa bunu sayyidina, ai ya fi mu alkhairi, babban malami ne, kaza kaza, kuma shugabanmu ne, dan shugabanmu. Sai aka ce to yanzu me za ku ce idan ya musulunta? Suka ce Allah kiyashe shi, Allah sauke. Sai ya fito ya kalma shahada gabansu, suka ce huwa sharruna wa bin sharrina, ai ya fi mu sharri, dama can lalatacce ne dan lalatattu. Kaga nan take. To saboda haka ashe imanin masu mutuncin cikin su ya zama hujja akan wanda ba su imani ba. Allah ce wa idza yutla alaihim, idan ana karanta musu alqur'ani su wancan Yahudawan na ƙwarai da Nasarawa na ƙwarai, qalu amanna bi, Sai su ce ai mu mun yi imani da shi, innahu alhaqqu min rabbina, wannan gaskiya ne daga ubangijin mu, inna kunna, kuma tabbas mu mun kasance, min qablihi, tun kafin zuwan alqur'anin, musulmi na dama mu mun mika wuya ga Allah, shine muwahhidina, mu masu kadaita Allah subhanahu wata'ala ne. Allah sai ce ulaika yu'tawna ajrahum marrataini. To masu wannan sifar ana ba su ladan su ninki biyu, bi imanihim bil kitabaini, saboda sun yi imani da littafi guda biyu. Ma'ana ana so a tabbata mana cewa yahudanci da aka yi kafin zuwan Qur'ani da kiristanci kafin zuwan Qur'ani, to karɓaɓɓen addini ne a wajen Allah. Wanda ya mutu yana yahudanci ko nasaranci kafin zuwan manzon sallam, to shikenan yayi addinin da Allah ya karɓa. To idan kuma manzon Allah ya zo ya same su suna yahudanci da nasaranci, wanda ya yadda ya aje yahudanci, ya aje nasaranci, ya karɓi addinin musulunci, to kaga yi imani da littattafansa da Allah ya sauka gare su na annabawansu, kuma sun yi imani da annabin ƙarshe, to kenan sun ci tudu biyu, sun yi aiki da littattafai guda biyu. Wannan Allah ba zai watsar da wani abin da suka yi na daidai ba, su ne Allah zai ba lada biyu. Bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi, ai bi sabarihim alal amali bihima, saboda haƙurin da suka yi a bisa aiki da wannan littattafai ainihin guda biyu, saboda sun fuskanci tsangwama da tir da Allah wadai a wajen wanda ba su yi imani ba, cewa kun bashe mu, wallahi ainihin kun ba da mu, ku da ya kamata mu haɗa kai mu ƙaryata shi, mu yi tawaye ga abin da ya zo da shi, to ai kun ga yanzu shikenan kun riga kun ba da ƙofa. To sai da suka daure, suka yi haƙuri, suka ɗore akan imanin. Allah ya ce wa yadra'una ay yadfa'una bil hasanati sayyi'a, kuma suka kasance suna tunkuɗe wato ainihin mummunan abu da aka yi musu da kyakkyawa, minhum, daga cikinsu, wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma ya zamo suna ciyarwa daga abin da muka azurta su, yi tasaddaquna, ainihin suna sadaka. Wasu malamai kaman Ibn Hisham a cikin sira sai ce wannan aya ta faru ne akan wa'yansu daga cikin mutanen Habasha, wanda da sahabbai suka yi hijira suka je suka faɗa masu zuwan manzon Allah sallam da addinin musulunci, sai ya zama da dama sun taho daga Habasha sun zo Makka, suka sami manzon Allah sallam a Makka, suka ga irin mawuyacin halin da manzon Allah yake ciki na halin talauci shi da sahabbai. Suka ce ya ma'aikin Allah, ko za ka yi mana izini, muna da dukiya, mu je mu turo, ya zamo kai da sahabbai ka amfana. Manzon Allah ya ba su izini, ce zai su turo. To shine ainihin Allah yake musu yabo a nan. To sai daga nan suna yin imani, sai Quraysha suka so mazagin su, cewa kun gansu kun faye karambani, haka kawai ku zo ku imani da shi, mu ba yarda da shi ba, to ku kare can, wallahi kun yi abun kunya, ku masu ilimi ya zo ku zo ku sallama masa. To shine Allah yake cewa sai suka mai da kyakkyawa akan mummuna da aka yi masu, suka ce mu dai mun yadda da shi, ko da ba ku imani ba ku ta shafa. To shine Allah ke cewa idza sami'ul lagawa, idan suka ji yasasshe magana, shine ashatama wal adha, suka ji zagi da cutarwa daga kafirai, a aradu anhu, sai su kau da kai daga wannan abu da aka yi masu, wa qalu, su ce lana a'maluna wa lakum a'malukum, aikin mu namu ne kuma aikin ku naku ne, salamun alaikum, a zauna lafiya. Yace salamun mutarakatan wa mufaraka, ma'ana a zauna lafiya mun rabu. Ai salimtum minna, ku kun amintu daga gare mu, mina shatami, daga zagi, mu ba za mu zage ku ba, wa gairihi, da wani wannan, fala nuqabilukum, mu ba za mu fuskance ku ba, bi mithli ma fa'altum bina, da irin mu abin da kuka yi mana na zagi da tsinuwa, mu ba za mu muku wannan ba. La nabtagil jahilin, mu ba ma neman aikin jahilci, ba ma neman masu wauta. Shine Allah nashabukum, mu ba za mu abokance ku ba, kun ga tafiyan mun koma garin mu. To an nuna min lokaci da zan dakata a nan. Abin da muka yi daidai muna fata Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, abin da muka kuskure muna fata Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuskuren kuma ya ganar da mu daidai din. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم